Masu kallo, barkanku da warhaka. Kwanan baya an ƙaddamar da bikin fitilu na ƙasa da ƙasa na birnin Zigong na ƙasar Sin karo 31, inda aka riga aka samu halartar masu buɗe ido fiye da miliyan 1. Adadin da ya ƙaru da kaso 30% idan aka kwatanta da na bikin na bara. Bari mu duba ƙarin haske kan batun ta shirinmu na yau. Yayin bikin fitilu na bana, an nuna wa masu buɗe ido fasahar sarrafa fitilu mai tsawon shekaru 1000. Haka kuma kuɗin shigar da aka samu daga ɓangarorin abinci da otel-otel da suka shafi bikin ya kai dalar Amurka miliyan 13.7. Banda fasahar gargajiya ta sarrafa fitilu, an kuma yi amfani da sabbin fasahohi kamar su fasahar gano hasken lantarki da bidiyon 3D da VR domin ƙara ƙayatar da masu yawon shaƙatawa. Hakika sarrafa fitilu ya riga ya kasance muhimmiyar sana'a a birnin Zigong. Ma'aikatan sarrafa fitilu sama da 50,000 daga cikin kamfanoni fiye da 1,700 da ke birnin suna fama da aiki domin biya bukatun masu sayayya a faɗin duniya. To, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.